Wow, an sha hanya.
Kaman ba shekara da shekaru na birnin gidan ba, har mun je mun dawo kaman ban tafi ba.
Wallahi, ka san haka duniyar take tafiya. Haka take kamar kiftawan idanu. Kanka an kare sai kaga ka cinye lokutan. Yau dai ga ka a gida.
Ikon Allah kenan. To mu shiga daga ciki.
Ah, to mu karisa. Na san ana can su Umma an taro ana jiran big boy.
A kin ga wai har 11 saura ko?
Ta gobe kenan ko?
Eh?
Ko
Au. Eh, to kuma fa.
Ke ma me kai da gida?
To a ikon Allah.
Da kika yi bacci.
Amma ai ga wacce duk ta bi ta ruɗa ni nan tana murnar ɗanta zai zo gari.
To ni na ce ki kalli agogon kuma?
To amma ke me kai da
Assalamu alaikum.
Salam. Alaikum salam.
Umma. Abba.
Barka da
Lafiya lau. Sannu. An dawo?
To. Yau. Lafiya lau. Alhamdulillah.
Imtihal da Khadija suka girma haka? Lallai na da duk kwana biyu mata girma suke karawa.
Sannun ku da
Ina mu yaya?
Ina wuni yaya?
Sadam, kai man da abinka ai ko kafin ka tafi ma haka suke.
Ai ba wani abu ba ne ba illa kawai abin da yake yi musu ne, zole da yake musu tun kafin ya tafi. Ita ce bai daina ta ba har yanzu.
Mata kenan. Alhamdulillah. Aka ce komai nisan jifa wata ran ƙasa za ta yi. Wannan magana ce wanda na yadda da ita 100%. Domin kuwa yau gashi Saddam kamar ba shi ne lokacin da zai tafi muke alhini da kuka ta rabuwa da shi ba. To yau gashi sai Allah da ikonsa ya dawo mana da shi cikin cikakken lafiya, kuma ya same mu lafiya. To alhamdulillah, abu ne wanda ya kamata mu yi murna.
Kuma wannan wani abu ne da ya kamata mu taru dukkanmu mu yi wa Allah godiya da wannan kyautar da Allah ya ba mu na zuwan ɗanmu waje dawarsa lafiya.
Wannan gaskiya haka ne. Abin da ya kamata kawai yanzu shine a duba kuma a ga menene ya dace a yi a gaba.
Ah, Hajiya Maryam, banda abinki. Menene yake gaba illa maganan aure? Ai aure ne ya kamata kawai.
Ta hango kenan.
Mata kenan. To duk wannan ku dakata, duk wannan bai taso ba. A bashi ya huta. To wataƙila za a tada wannan magana. Amma yanzu Saddam, ga abinci da ƙannenka suka yi.
A'a, na ƙoshi.
Ha? Ƙoshi ka ce ba?
Me kake nufi ka ƙoshi?
Nura ina saukowa, Nura ya ɗauke ni muka je gidan su muka ci abinci.
Baka san za a maka tanadi ba?
Ya za a yi yara su zage dantse su maka su dafa muku abinci na zo a gani na fita kunya, sannan yanzu na ka ce ba za ka ci ba?
A gidanku ba abinci ne? Eh? Ana murnan ka dawo amma abinci? Dala Nura, ta ku ta kama.
Dawo mu tafi.
Abokina, har yanzu ka ki sanar da ni abin da ke zuciyarka. Ko ba ka son mu tarayya akan abin da kake yi wa murna?
Ni ko nake so na sanar da kai, saboda an ce abokin kuka ba a ɓoye masa Mutuwa.
To ni fa kai ne dai da na sani wanda idan ka dawo hutu ba ka son komawa ƙasar Gabon. Amma yanzu na ga completely ka zaƙu, ka matsu da ka koma. Me ke faruwa? Me sirrin?
Wannan hoto da kake gani
Hoto kuma?
shine dalilin da ya sa na hazzika nake so na koma ƙasan Gabon cikin gaggawa.
Hoto? Abokina, me kake nufi ne? So kake ka ce mun ka fara soyayya a ƙasar da ka je?
Ba cewa za ka yi min na fara soyayya ba, cewa ya kamata ka yi na daɗe a soyayya sosai. Wannan hoton da kake gani shine farin cikin rayuwata, shine annurin zuciyata. Kai, dukkan wani damuwa da nake ciki, idan na kalli wannan hoton ji nake samu na samu sassauci a cikin zuciyata.
Ka yi nisa. Amma abokina, anya baka ɗebo da zafi ba kuwa?
A gaskiya yaya Sadam ya ƙara kyau. Ya ƙara fari. Idonsa ya ƙara kyau. Ki komai ma na jikin shi ya ƙara kyau.
Dama ke dai haka zaki ci. Ko da muni ya ƙaro, ke kyawunsa zaki gani saboda ita so haka take.
Kina nufin da abu da na faɗa ba daidai ba ne?
A'a, ni ban ce haka ba, ko da daidai kika faɗi, ni ban san zuciyarki ba saboda so haka take.
Kina nufin haka so yake? To in dai haka ne, na daɗe ina son yaya Sadam kenan.
Ko kuma kin daɗe kina cutar da zuciyarki ba?
Dalilai da yawa ne suka hana ni gaya masa ina son sa. Na farko, bana da tabbacin zai amince. Na biyu kuma ina jin kunya. Har yanzu ba mu gama maka barka da zuwa ba.
Wannan gaskiya ne. Daɗina da wannan ƙanwar taka hankali. Wallahi.
Gaskiya ne, shi yasa nake so na sanar da ita wannan sirrin da ke zuciyata saboda mahimmancinta. Na kuwa san cewa za ta iya riƙe min wannan sirrin, babu wanda zai sani har kafin na zo na sanar da mutanen gida.
To, shine dai mu ba za a sanar da mu ba sai ita kaɗai.
Mahimmancinta a gurina da hankalin da take da shi, shi yasa na bata wannan karamcin.
Wannan gaskiya ne.
To, bara na je na yi alaula na yi sallah saboda tun da na sauko ban yi sallah ba.
Ah.
Bari in je ni ma.
To ai sai mu je mu yi sallan gaba ki ɗaya, ka manta cewa ni ma ban yi ba.
Kwanta.
Me yasa? Ki zauna mana.
Eh mana. Za ku yi magana da yaya.
Ni ba na jin bacci.
A'a, in je zan tafi, ki so ki same ni a ɗaki. Yaya, sai da safen.
Yaya.
Na'am.
Ka ce za mu yi magana ko?
Oh, haka ne ko ba? Amma maganganu da yawa masu mahimmanci ma mun ce a bar su sai gobe. Don haka naki ma ki bari sai gobe.
Me yasa? To ai ni ba na jin bacci.
Bari sai gobe. Na tabbata duk inda kike kina tare da abin da nake tare da shi.
Idan har abin da nake ji irinsa kake ji, na tabbata har yanzu na fi kowace mace dace.
Kada ki raba ɗaya biyu. Ina cikin shauƙi da shaƙuwar da muka yi da ke.
Kwancen da nake yanzu a kuma yadda nake, na samu goyon bayan zuciyata ne wurin tariyo min kamannin Sadam ɗina. Muryoyinka kala-kala da ya sanar da ni kalamai masu daɗi na soyayya suna gamsar da ni.
Na daɗe da yadda ba mu bar juna ba. Alƙawarin mallakan junanmu yana nan, ban ɗage ba.
Lokaci ya tsawaita.
In kana son haka ne, to haka ɗin za a yi. In kuma ba haka ba, in buƙatar ka wani abu ne daban, sai ka faɗa mu wani business kake so kai, sai ni kuma na ga abin da zan yi domin buɗa ma.
A gaskiya idan son raina ne, kamata ya a ce na zauna a kamfaninka saboda kamfanin gida, don gaskiya zan fi mai da hankalina a wannan gurin.
To alhamdulillah, in ko haka ne ai faɗuwa ta zo daidai da zama. Gobe sai ka fara, za ka je ofis, ko da za ka samu sakatare ɗina, sai ka jira kan na zo ko?
Na gode, Abba.
Yawwa, alhamdulillah.
Ni ma na daɗe ina ta neman ki tun da asuba, amma network ya hana ni na same ki. Yanzu dai albishir da zan fara sanar da ke, Abba na ya bani aiki a ofis ɗinsa, ni ma na zama babba.
Ƙanwata, ba kya ganin yawan shigowa ɗakina muna tsallaka sharɗan musulunci?
Yanda nake jin ka a raina yaya, ba na iya tuna hakan. Ba kuma zan iya saisaita zuciyana ta ƙi aiwatar da hakan a kanka ba.
Na san da haka, shi yasa ni ma nake ji da ke. Don haka mu je falo mai magana.
To shikenan. Na ƙosa ka sanar da ni abin da kake son sanar da ni.
Ni ma zuciyata ta ƙosa ta sanar da ke wannan saƙon.
Me yasa duka muka ƙosa?
Saboda mahimmancin al'amarin a gurina.
Gaskiya dole da zuciya na ta ɗauke shi da muhimmanci, ganin yadda kake ta ambato muhimmancinsa.
Zuciyarki ta kyautata min, ya zama dole na yabe ta na kuma kyautata miki da sanar da ke wannan saƙon da ke da mahimmanci a tattare da ni.
Ba kai kaɗai ba ma, komai naka mai muhimmanci ne yaya.
Har da masifa na?
Ai idan wasu za su gan shi a matsayin masifa, ni ba zan taɓa ganin shi a matsayin masifa ba. Zan ɗauke shi ne a abubuwa masu sa nishaɗi.
Lallai ni ɗan gata ne a wurin ƙanwana.
Ka wuce gata ma.
Yanzu na sanar da ke saƙon?
Ka sanar da ni.
Aure za na yi.
Aure?
Kuma saboda mahimmancinki da karrama ki da nake yi a gurina, shi yasa na zaɓe ki a faɗin Najeriya ke ɗaya ce macen da zan fara sanar da ita wannan al'amarin. Wannan ita ce wadda zuciyata ta aminta da ita, ita zan aura.
Ka san me kake faɗa kuwa? Ka san me kake faɗa kuwa yaya?
Me kike so na faɗi? Bisa ga dukkan halamu na faɗi abin da baya shi yake da daidai da ra'ayinki ba ko?
Kai ma ka sani, kai ma ka san ai ba abin da zuciya na yake son ya ji ba kenan ka ambata. Me yasa zaka ambaci wannan yaya?
Me kike so na faɗa? Me kike so na sanar da ke? Alhalin na faɗa miki abin da ke cikin zuciyana?
Ƙarya ne. Wannan zancen banza ne harshen naka ta amso daga zuciyarka, ba daidai da abin da ya kamata ta karɓo ba.
Kin san me kika faɗa a ƙarshen maganan ki kuwa?
To wallahi baraka ji, wata tsinaniya matsiyaciya bata isa ta hana ni cika burina ba.
Yaya, ya haka?
Ku ya kamata na tambaya me ya haɗa da soyayyar Intihal da har za ta zo tana gayan magana.
Amma gaskiya ya kai babban kuskure da ka bar Intihal kake soyayya da wacan nan, daga gani ma ba ta da kamun kai.
Bani, tashi ba wuri.
Ke lafiya? Menene? Lafiya ke da waye? Me ya same ki?
Sadam ɗin? Me ya haɗa ki da ita har da shi har da ya sa ki kuka? Menene haka? Shi Sadam ɗin ne ya sa ki kuka? Me ya haɗa ki da?
Abba, waccan nan yariyar ne ta zo tana zagina, tana aibata abin da nake so a gabana, ta ɗauke ni ma bana da hankali.
Ke laifinki. Don ko ba komai yayanki ne. Ko?
Wallahi Abba ba gaskiya yake faɗi ba.
Mu biyu ma ya daka.
Ko biyu kuma? Da ke da wa? Ke kuma ina zaki?
Babu ko ina, Abba, zan bar gidan ne.
Ina zaki kuma?
Ban gane.
Umma, hoton wata fa ya nuna mata a waya. Kuma bayan ya san da cewa tana son shi.
Ni tun da nake na taɓa gaya miki cewa ina son ta?
To kun ji? Kun ji? Bai taɓa nunawa yana son ta ba.
Abba, ka bar maganan kawai. Amma na san ba za ku taɓa goyon bayana ba dama. Ba za ku taɓa bari na aure yayi ba.
A'a, ni ba ruwana.
Babu komai. Zan tafi kawai.
Ka ji ko?
Zan tafi in mutu da sansa.
Ke?
Ka gani ko?
Ina zaki?
Kar ki tafi ke. Yanzu Alhaji ka barta ta tafi?
To gudu zan yi na bi ta?
Alhaji, ko baka bi ta ba, shi ba za ka sa shi ya je yar mutane? Kar yariyar na fita wani abu ya same ta ko ta shiga wani hali.
Tun daga wannan lokacin da Imtihal da Khadija suka ja layin gaba tsakaninsu da tsana mai zafi tsakaninsu da ke, domin haƙansu bai cimma ruwa ba.
To in dai haka ne, gaskiya na daina jin haushin Imtihal domin tana da dalilin tsanata.
To shi kenan, dan ta rasa abin da take so sai ta tsani abin da shi kuma yake so.
Saboda izan bana nan ta ringa ɗebe mata kewa.
To shikenan. Alhamdulillah. Idan ko ni ina iko da ku, ba zan yadda a kashe yarinyar nan don kurin iyayenta ba su kusa ba. Don kurin iyayenta ba su kusa, mu kuma ba za mu riƙe ta ya ba? A'a. To ma bari na tambaye ka. Ka yi bincike yarinyar iyayenta suna nan ne kusa koko?
Eh, mun yi zance da ita, ta gaya min cewa dukkan wanda suke da hakkin ɗaura mata aure a nan Najeriya suke.
To alhamdulillah. Alhamdulillah. Wannan auren kurin aje a yi auren. Allah ya ma albarka. Na ce Allah ya ma albarka.
Amin.
Allah ya biya maka bukatanka. Ku kuma ku taya shi da addu'a.
Yaya dai, tunda ita mahaifiya ce, ka san bakin mahaifi, ki mishi addu'a.
Au, ke kin zuke kanki, ke ma fa kanwa uban shi ce. Jini da tsoka kuma dashi.
Amma ai ba kamar bakin mahaifiya ba.
Mai gidanmu na kanmu.
Uwar gidata.
To ya kai sha abincin yayi daɗi?
Gaskiya kin yi ƙoƙari, yayi daɗi.
Na gode.
A gaskiya yanzu ne dace, saboda yanzu na san cewa duk wanda bai yi mata biyu ba, gaskiya bai more aure ba.
To kaga ai ya kamata ka yi min kyauta domin ni ce na ɗora ka a hanyar tafi ta baya dacewa.
Yau abin kasuwanci ne?
Eh mana.
Ka gani kuma sai na zama dillaliya wadda za ta dinga yin ciniki.
A'a, ban yadda ba, saboda ba adalci zaki ba.
Ah, in ji zan mana.
A ba za ki adalci ba.
To bari ka ji in gaya maka. In dai ba ita ka ɗora ba, to sai dai a fasa.
Fasa? A in dai ko za a fasa ne na yadda.
In ji ya amince.
Ah, bari ma ka ga, sista, tashi mu je daga ciki. Kar a je a fita da hula a kuma dawo a fita da jaka.
Ko dai ba a jiyar ta naku.
A ci abinci.
Tu sais quoi? Aujourd'hui, je veux me faire belle pour mon mari.
C'est bien normal.
Ah ouais?
Sanda zuwa.
Ba ta yi salama ba. Gashi ni kuma ba na ma'amala da waɗanda ba sa sallama.
Ban so dai ne magana ba, amma ya kamata na sanar miki da cewa kin yi kuskure da kike tunanin nuna min wai ki tsagera ce.
To ai maganin karen bana zoman bana. Kuma ragayar huta ta huce roba. Ba mu san dai ko dai girman bola na hana iska shawagi.
Kin faɗa duk abin da ranki yake so kuma kin ji daɗi. Ina so ki sani, ban zo don rigima ba. Na zo ne na gaya ma wannan ragon mijin naku marar hikima marar dabara wanda ya bige da auren 'yar Gabon da 'yan Nijar baƙin haure. Da ina so ki sani na rabu da shi kuma ba ma zai sake gani na.
Idan bokanki ya baki wannan sa'ar, ki koma ki ce masa bai yi ba. Don kuwa mun riga ki kwanciya, kuma mijinmu namu ne mu kaɗai. Kuma ya hana a zo a mishi iskanci a gida.
Kina jin abin da take faɗa kuma kika yi shiru baki ce komai ba ko?
A'a. So kike na hana ta tare min faɗa? Ko kuma so kike na hana ta aikata abin da zai sa ku daina zuwa gidan nan? Bari ki jan gaya miki. Ina so ki sa wannan abin a ranki. Baki kai ni faɗa ba. Kuma ita ma bata kai ni ba. Na ƙyale ta ne saboda na ta tsorata ki zai yi, ni kuma nawa haukatar da kwakwalwar ki zai yi.
Wato har kin samu bakin magana ko? To wallahi, wallahi ina so in gaya miki za ki rasa abin da baki taɓa tsammani ba.
Mais regarde-moi la petite fille là.
Laisse-la aller.
C'est quoi la petite fille là, elle me fait rire quoi.
A'a, ya haka? Subhanallah. Anti Fadila! Anti Fadila! Anti Fadila!
Na'am? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru?
Ai ban sani ba.
Salam. Me ya faru? Me ya same shi?
Ban sani ba. Ban sani.
Insha Allah ina ganin in an yi haka za a samu sauƙi sosai.
Abin da nake so shine ku taimaka ku faɗa min dan Allah, ta yaya aka yi guba ya shiga abincin shi?
Abba, kada ka tuhume su, ba za su iya zuba min guba ba.
Kaga ko ka amince da matarka, mu ba mu amince da ita ba. Yawwa, kuma mutanen gari ma ba za su taɓa lamunta su amince da ita ba duk garantin da ka bata. Ba mu yarda da wannan ba. Ke, ku faɗa mini wace ce ta zuba mai.
A'a, Hajiya ba ita bace. Kin ga tana son shi, kuma magani ne taimakon ta yayi.
To taimakawa nawa ne ake yi da ake cutarwa? Taimakawa nawa? Eh, taimako nawa?
Na san waye zuba guban nan.
Kin ga, don Allah kada ki faɗa. Saboda kai, kar ki aikata abin da kuma ba zai zo yi kyau ba.
Ke haƙuri, dole na faɗa. Saboda idan ban faɗa ba, ba zan fita daga ciki ba. Ba za kuma a taɓa daina zargina ba.
Ke, faɗa min wace ce ta zuba, ko ita ce ta zuba?
A'a.
To wace ce?
Imtihal ce.
Wa?
Eh. Jiya ta shigo nan. Ta mana hargagi, har muka biye mata. Ta fita da bacin rai. Shine da yammaci ta dawo ta ce yau ita za ta mana girki don mu tabbatar da komai ya huce.
Assalamu alaikum.
Na'am, wa alaikum salam.
Ah. Kin dawo ne ki sake mana?
A'a, ba haka ba ne. Na ga abin da na yi ne ban kyauta ba. Shi yasa na zo na ba ku haƙuri. Dan Allah ku yafe mu. Ba zan ƙara ban Allah ya yarda.
To, alhamdulillah, dama abin da aka riƙa roƙon Allah kenan akai to. Zo ki zauna inda gaske kike.
Amma tsaya. Kin tabbata?
Na tabbatar da gaske nake.
To ke ma tuntuna ai abin da ya kamata ki kenan.
Haka ne. Ina yayin nawa ya fita ne?
Eh, baya nan. Yana ɗan zuwa, ba zai daɗe ba.
Okay.
Bayan mun kama mata an gama girkin, sai ta ɗauko wani yaji ta ce na yayanta ne na musamman. Mu muka koma ciki. Muna ciki ne kawai sai muka ji.
Mu je. Ku zauna, munafukai. Ku zauna. Ashe gubar da aka sa wa Sadam yarinyar nan ce?
To ke yaya aka yi kika sani?
Yaya, ni dai da haƙuri zan fara tukunna sannan in gaya muku. Yanzu na ji suna hayaniya a ɗaki. Shine na ji ita Khadija tana zaginta, tana cewa yanzu da ta zuba gubar da yayanta ya mutu fa. Ita kuma tana cewa ai bata san gubar mai kisa ba ce.
To ke, gaya mu, menene ya sa kika so ki hallaka shi?
Wallahi kishi ne. Ina kishi akan ya je ya auro wata mata a wata ƙasa. Ya sake auro wata a wata ƙasan. Alhalin ni na daɗe ina son sa. Shi yasa na zuba mishi.
Kuskure ne babba da muke ɗaukan waɗansu mata da suka zo daga waɗansu ƙasashe ba abun halalan Aurenmu ba ne. Mun yi tarayyar zamantakewa da mutane da suka zo daga Nijar, Chadi, Gabon, har ma Ghana. To ta yaya za mu ringa kallon su kamar wasu ƙabila har da cewa ba za mu aure su ba? Wannan kuskure ne. Kuma yanzu dukkanmu ɗinnan mun gane kuskurenmu, saboda haka mu ɗauki wannan darasin. Ina fatan kowa ya ɗau wannan darasin, kowa ma ya manta, mu maganan nan ya tsaya a nan. Kuma kai ƙanuwarka ce ta yi kuskure. Abin da nake buƙata shine ka yafe mata.
Babu komai, na yafe mata. A ƙarshe ma aurenta za na yi.
To haka ya kyau, haka ya kyau.